Ta tono garma ne, ci gaba da ƙalubalanta. A kawo mana wani cikin malaman da kake magana kai wannan Sanin, a kawo mana malami wanda ya yi abin da Adam A. Zango ya cire naira miliyan 40. A lokacin da Adam Zango ya biya wannan kuɗin, naira miliyan 40 ɗin nan yanzu haka tana kofin miliyan 150 ne a yanzu haka. So a kawo mana wanda ya biya wannan kuɗin ma wasu bayin Allah ko marasa galihu ko marayu, wanda ya zama aljihunsa ne, ba zuwa aka yi ce an taimakon marayu, taimakon kaza kaza aka har haɗo ba, wanda ya zama aljihunsa ne, gomin shi ne, haƙƙin shi ne ya cire ya bada, ya ce a taimaki yaran nan, wanda ya zama malami ne. Ka kawo mana shi, a kawo mana shi mu gani. Na gaya maka, daga cikin 'yan fim ɗin da kuke rena mu al'umma, mun ga Zango yayi, na gaya muku Burna Boy yayi. So dukansu wa'innan daga cikin wa'inda na tabbatar an yi na kawo muku. So a kawo mana wanda malamin da ya cire wannan kuɗin a aljihunsa ya biya, a kawo mana shi. Sannan kuma malamai kun san kala-kala ne. In aka ce malamai, mai hankali ya gane malaman da ake magana. Yauwa, a kawo mana shi, a kawo mana shi wanda ya cire wannan kuɗin ya biya, ba zuwa ya ce 'yan siyasa a'a sun ba da taimakon kaza, an karɓo taimakon kaza, za a je a yi kaza ba, su ba da rabi su ɓoye rabi. Aikinsu kenan, aikinsu kenan. Sai an yi magana ku ce kuna da sana'a. Da me kuka samu jarin? Da in ka ga malami ya fito yana bugun ƙirjin yana da sana'a, mu aje sana'a mu bi kan jarin, da me ya samu jarin? Mun sani ba mahaukata ba ne mu, ba wawaye ba ne, shiru muke yi. Amma idan abin yayi yawa za mu fito za mu yi magana a kai, za ku ji ba daɗi. Kuma abin da suka ƙware shine bani bani su nuna ɗan fim ba mutumin kirki ba ne. A'a, kai waƙan nan mu ma za mu sake ta kwanan nan, za mu sake ta. Sai duk abin da za a yi za mu gani, wanda kuma za mu yaƙi da ku ne. Munafukan banza, munafukan wofi, maƙiya Allah, maha'inta. Babu yadda za a yi wani mutum ya motsa a rayuwa sai kun mai hasada, sai kun yaƙe shi. Babu yadda za ku bari wani mutum ya motsa a rayuwa sai kun mai hasada, sai kun yaƙe shi. Sannan haka ne za ku ce kuna rayuwa, haka ne rayuwa za ta fi. Shi yasa gaba ɗaya arewacin Najeriya ba wani wanda ya isa ya motsa a duniya ya yi wani abu. Ya an zo an ce ma addini, addini, addini. Gaba ɗaya da inda ake kashe mutane kenan arewacin Najeriya, ba wanda ya isa ya motsi. Kuma su da ya kamata su misali su buɗe baki su yi magana akan matsalolinku ba za su iya ba, saboda suna can suna biyayya ma wa'inda suke zalunta ku. Amma wa'inda ya kamata ku mara ma baya su yi muku faɗa akan abubuwan da ya shafe ku, su kuma kun biye ma malaman sun danne muku su, saboda su malaman suna ganin su ne kaɗai ya kamata su faɗa aji. Sannan an ji su ya kamata su faɗa ajin, kowa yana da hurumin shi, kowa yana da daidai haƙƙin shi. Kwanaki na kawo muku magana akan abin da Nicki Minaj ta faɗa. Na ce da a ce akwai wani artist da yake iya zuwa ya tunkari Nicki Minaj, yake da ƙarfin da zai iya magana na Nicki Minaj, wa kuka horar a arewa? Ya kamata a ce kuna da wanda zai iya zuwa shi kuma ya je shi ma ya shiga Majalisar Ɗinkin Duniya ya karkaɗe wannan maganan da ta yi. Ba ku da shi. Malam, mu kasance masu ilimi, mu mai da hankalinmu, mu san me muke yi. Wannan shine kawai.